Kwari kenan. Ke dai haka kike tun da na aure ki komai na ya tsaya.
To shikenan.
Me ya zafi haka?
Gaba ɗaya duk samu na sun ja baya, komai da komai na ya kasance ina cikin matsala.
Wai kin ji me yake faɗa?
Aka ce miji shine wanda zai ansa miji shi yi wa matarsa sutura, abinci, makwanci mai kyau. A nan ne za ka yi ihun miji idan ya ce ka fice, ba ka isa ka fita ba, amma ke bare ke kira mijinki da sunan miji. Dan girman Allah, yanzu miji kike aure.
Amma na ga Halima da ba wani yawo take fita ba.
Yar banza, maciya amana. Yanzu ke Maryam, da hankalinki da girmanki da komai, zaki bari ana soyayya da ƴata a cikin gidanki?
Kin san manta uwa, kin san manta uba, kin san manta zara'a ka gabaki ɗaya, rungumi mata ita ce komai taka.
Ni na ki.
To shine wannan.
Ai yanzu Hajjaji, to ke kanki arziki ya zo, Hajjaju.
A'a, ban yarda da wannan lamari ba. Kin san maza, Maryam, kin san maza.
Bakin ƙashinki da bakin jininki shi ya haddasa min wannan matsalar.
To malam, ai dole ka ga jarabta.
Amma yanzu na fara ganin buɗi.
Saboda aure aurenka yayi yawa, malam.